القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة اعتدنا لهم عذابا أليما. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau 15 ga watan 10, watan Shawwal. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama 1447. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Tsokacinmu a yau, makaru a ada'illah, wato makirce makircen maƙiya. Kawai sauran ajiye waɗanda maƙiya ne, kuma menene kaɗan daga irin wannan makircin? Musulmi dai an wajjaha shi, an fiskantar da shi, Ƙur'ani ya nuna masa duk irin ƙulle-ƙulle, makirce-makirce da ke gudanawa. Don haka kullum lamarinsa komawa ike ga Allah. Idan aka ce mu koma ga Allah, mu koma littafin Allah. Mu koma bayanin littafin Allah, sunnan manzon Allah. In muka koma Ƙur'ani, muka koma sunna, mun gama samun mafita, mun gama tsira. To, farko dai ga lamarin, godiya ta tabbata ga Allah. Allah ƙaƙƙarfa, buwayayye, ba abin da ya fi ƙarfinsa. Duk abin da ke gudanawa shi ya tsara shi. Lahul izzatu jami'a, dukkan izza na hannun shi. Wa lahul makru jami'a. Anadin tanadi, dubaru gaba ɗaya suna hannun Allah. Wanda duk ibar Allah ya gama asaran dabara. Kaf dabaru da ake da su suna ga Allah. Da haka dan koma ga Allah sai ya nuna maka dubaran duniya da dubaran lahira. Allah shine Al-Kabir Al-Muta'al. Na tabbatar ba abin bauta an gaske sai Allah, shi kaɗai yake. Allah ba shi da abokin tarayya a gare shi. Wane mutum? Shi ya halaka Adawan farko da Samudawa, ba wanda ya rage, ba wanda ya tsallake, ba wanda ya gagara. Da wa'incan da aka kifar lokacin da aka zabgo su, aka sunkuyo su ƙasa. Ba'asullahi kenan la yuraddu. Yaƙin Allah, azabar Allah ba a iya maishe shi anil qaumil mujrimi. Qadiban tuni haka yake, wa hadisan yanzu ma haka ne, wa mustaqbalan haka dan gaba. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam bawa ne na Allah. Annabi Muhammadu jakada ne na Allah. Makiya sun zagaye shi, ahatat bihi al'ada. An zagaye shi hissan, an zagaye shi ma'ana. An nemi rayuwarsa, an nemi gamawa da da'awarsa, dukka ba wanda ya samu. Ya sha Allah ya tsallakar da shi. Wa makara bihil makirun, mamugunta sun shirya mugunta a kansa. Wa tatawala alaihi almujrimun. Mujrimai sun zakalkale kansa, sun taso masa gaba da gaba. Annabi Muhammadu fa ma wahala, bai yi rauni ba, kuma walasta kana, bal sabara wajahada hatta nasarahu Allah. Ya ci gaba da aiki da jihadi har Allah ya bashi nasara. Wa radda Allahu alladhina kafaru, Allah ya mayar da kafirai, ya fasa su.
Bigaizihim lam yanalu khaira. Ba su samu abin da suke nema ba. Annabi Muhammadu dai ina nan raye. Addininsa, littafinsa na nan daram. Sahabbansa na nan. Lamari tafiya yake, faɗaɗa ake. Suka gaji suka watse. Sai dai jikokinsu na nan sun dawo. Jikokinsu na nan. Sun huda a wani wurin sun gaji ne. Wa kafallahu almu'minina alqitala. Qadiman kenan wa hadisan wa mustaqbalan. Allah ya isa mummunai yaƙi. Wa kana Allahu qawiyyan. Wa kana Allahu azizan. Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala sa'iril anbiya'i wal mursalin. Wa ridallahu anil sahabati ajma'in. Wattabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa sallama taslima. Bayan wannan salati ga annabi, ‘yan uwan musulmai, ya takalabu a'da'ul Islam. Yau, ai tun jiya, har gobe, maƙiya musulunci na ta fafutuka, ya takalab, suna maita, suna fafutuka fi kulli zamanin. Muharibina dinallahi, suna yaƙin addinin Allah, ko suna yaƙar addinin Allah. Wa rusulahu, da addinin manzannin Allah. Wal mu'minin. Wa yatafannanu ula'ika al'ada. Wayannan maƙiya suna caccanzawa faɗan. Ana faɗan baki, a yi faɗan jiki da jiki, a yi faɗan yi wa juna sharri, haka yatafannanu ula'ika al'ada fi kulli asari bima yunasibuhu. A kowane zamani suna amfani da abun da ya dace da zamanin. Min wasa'ilil harbi, na hanyoyin yaƙi, wal ada'i, da hanyoyin ada. Wa fi ayyamina hadhihi tashtaddu hajimatul a'da. A kwanukanmu nan na wannan zamanin, hare-haren maƙiya na daɗa yin tsanani. Duniya za ta ƙare suna ga a'a, sai sun durƙusar da addinin musulunci. Sai sun binne sunan Annabi Muhammad. Wa yatajaddadu makruhum. Makircinsu na sabuntuwa. Wanda ka sani jiya ba shine yau ba. In ka ga sun bullata yau ka gansu, ka shirya gobe ba ta nan za su zo ba. Wa tatawahhadu quwwahum. Kuma ƙarfinsu daɗa kaɗaituwa yake. Lidarbil muslimina, dukkan don su taru su doki musulunci, musulmai. Wa hisarihim, da kulle musulmai a wata kwana. Wal muslimuna, su ko musulmai, ɗabi'a su na haƙiƙa. So suna da mafita, suna da matsera. Kullama dahamathumul khutub, duk lokacin da musibu suka faɗo masu, raja'u ila kitabillahi. Kaga za su koma littafin Allah, su duba tsarin da ke ciki, wannan tsarin da ke cikin littafin Allah shi zai fidda su. Babu abun da babu a cikin littafin Allah. Mai littafin cewa ice wa littafin tibyanun li kulli shay. Bayani ne ga dukkan komai. In ka ce wancan wa ma farratna fil kitabi min shay'in, wane ne ne, wane ne ne, wane to ya zaka da wannan shi kuma tibyanu li kulli shay. Fa wajadu fihi shifaa, musulmai suka samu waraka a ciki. Na farko shi suka bi suka yi nasara akan dukkan annan duniya, na ƙarshe ma shine zai ba su nasara. Wal huda wan nur wal diya. Wa hadithul yau, tsokacin mu yau, an makaril a'da, kaɗan daga makirce makircen maƙiya Allah, min khilali ayatil kitabil aziz, ta tsaka tsakin hasken littafin Allah.
Zalikal kitabul mu'jizu. Wannan littafi ne wanda ya gagari kwaikwaya, ya gagari saukewa, ya fi ƙarfin ɓatawa, ya wuce ƙaryatawa. Almutajaddidu fi ardihi wa ibarihi. Wato wai littafi automatic kenan, yana sabuntuwa da kansa. In ana sanyi ya zama mai sanyi, in ana cikin zafi ya zama mai zafi kau. In kuna ‘yan kaɗan ya daidai da ku, in kuna da yawa ya zama kamar dama saboda ku aka saukar da shi. Salihun li kulli zamani wa makani. Fihi al-makhraj fi aradihi, a yadda gabatarwansa na ibarihi. Famadha najidu fihi min an makaril a'da? Menene muke samu a cikinsa na makirce makircen makiya, saboda ya zama mana izna, ya zama mana madubi? Ga abin da ya ce madubi ne, ga abin da ya ce madubi ne, domin mahalicin waɗannan maƙiyan ne yake magana akan maƙiyan. Wannan maƙiyan ku ne, ni na halicce su, ga halin su, ga halin su, ga halin su, ga yadda za ku yi. Ga misali, sun muku kaza, ai kun ga ba su ci nasara ba. Sun muku kaza, ga yadda aka sun muku kaza. Kila a samu misalai ko da guda shida ta inda za mu gane su zame mana madubi, su zame mana matashiya. Fama za najidu fihi an makaril a'da wa aqibatihim, kuma yaya ƙarshen maƙiya. Shi yasa za ka iske iyayenmu suna da wata huɗuba da suka rubuta. Na an yi su sake suka ce ai ba ta canza ba, ba ta canzawa. Ina adawa? Sun halaka. Ina samudawa? Su ma sun tafi. Ina fir'auna? To ya dulmiya. Ina Hamana? Muga ta fadanci, shi ma ya halaka. Duk sun mutu, duk sun mutu. To kai ma haka, kai ma maƙi musulunci za ka bi su, kuma maƙiyan musulunci za ku bi su, kuma za ku zama labari. Ƙarshen ta ku ba za ku kai martaban ma a yi labarin kuwa. Yadda wa'incan suka dammaru, kai ma za ka dammaru. Bar gani kana yayi ka ɗauka ka gagara, kwata-kwata baka gagara ba. Ba a zo kanka ba ne ba, lokacin ka ne bai yi ba. Farko dai abin da za mu madubi na farko, sai ku ƙirga mana. Al'ada'u wal makaru sunnatun jariyatu. Shi wannan gaba akwai wasu 'yan ganganci wai za su haɗa kan kafirai da musulmai na duniya. Allah kun ɓata kanku lokaci. Mahaliccinsa ya ce ba za su haɗu ba. Jahilci ne kasa za ka haɗa maƙiya addini da masu addini. Makirai, mamugunta, har suna da tim guda uku na ƙiyayya na gaba, sannan ka ce za ka haɗa su daidai da musulmai. Kana ɓata kanka lokaci ne. Don haka nan adawa, mugunta sunna ce mai gudanawa, wa ƙadarun ilahiyyun, ƙaddara ce. Ba za ta tsaya ba sai ran da duniya ta ƙare, sai bayan sakayya. Allah ya ce wa kadhalika ja'alna. Haka muka halitta, haka muka yanke fi kulli ƙarya, a kowanne birni daga cikin biranen duniya, dukkan ƙasashe tun Nuhu alaihi salatu wassalamu har zuwa Annabi Muhammadu. Duk wani birni na duniya, kazalika ja'alna fi kulli qarya akabira mujrimiha, manya ne matsiyatan ciki. Ba talakawa ne ba, ba masu yankan farce ba ne ba, ba masu gyaran takalmi ba ne ba, ba masu wanke-wanke ba ne ba, ba yan da manyan garin su ne matsiyatan. Akabira mujrimiha, manya ne mujriman garin da suka hana addini gudanawa. Talaka na son addini, marasa masu rauni suna buƙatar addini, amma akabira su kuma ba sa so. Su ne mujirman ciki, su ne masu hana ruwa gudu. Na bakka da aya.
Ka je kai lissafi ka ga duk inda ake samun matsala a addini, a duk inda aka yi taro ana samun matsala addini, ka ga suwaye ban ba manyan anguwa ba ko manyan gari. Wa ma yamkuruna, saboda haka nan babu wani mugunta da za su shirya illa bi anfusihim, sai kawunansu. Isa Bahaushe yake cewa ku gargaɗi mai haƙa ramin mugunta. Ku gaya masa ramin nan da kake haƙawa na halaka jama'a, na kashe jama'a, na mene, kila kai za a sa a ciki. Ku gargaɗe shi. Illa bi anfusihim, ba wanda suke abu na sai kawunan su. Wa ma yash'uruna, to amma ai ba su sani ba. Wannan baya nan ya tafiya ya dawo. Ko gargaɗe su. Sannan kuma ainihin ba abun da suke yi, abin da suke kansu za su kuma, sai dai ba su sani ba. Mugu tsammani ike shi ya gaba ya tsallake. Amma in Allah bai tsallakar da shi ba yana ciki, kila ma shi zai ɗauki mafi tsoka a wahalar. Qala Ibnu Kathir rahimahullahu: wa kama ja'alna fi qaryatika ya Muhammad. Kamar yadda muka sa a garinka ya Muhammad akabira minal mujrimina, manya manya masu taurin kai. A duk inda ake samun matsaloli a jama'a, ba inda za ka samu matsala sai manya. Su wanda kuma su suka ƙirƙira wa kansu su ne manya manyan ƙarya. Duk babban mutum in dai na kirki ne, to za ka iske ya fi kowa bin doka. Za ka yafi kowa bin doka. Na ƙofar masallacin can. Waya a kashe. Sai ce matsala. Hana ce duk wanda za ka samu matsala, in ka samu za ka ba sa ba, babba ne zai kawo ta. To saboda nan bai kamata ba kuma wannan. To haka aka ce Annabi Muhammadu, kada ka damu, duk masu baka ciwon kai manya-manyan garin ne, to hakan nan suka ba da ciwo na gaban kama manyan suke ba da ciwon kai. Aka ce ya Muhammad, wa kama ja'alna fi qaryatika, kaman yadda muka sanya wa garinka ya Muhammad akabira, manya ne, minal mujrimina, daga mujirma, su ne manyan gari, su ne matsala, su ke mushkila. Wa ru'asa'a wa du'atan ila al-kufri, suke kira zuwa ga kafirci. Wasaddi an sabilillah wa ila mukhalafatika, suke kira zuwa a saba maka. In annabi ya faɗi a ce ba haka ne ba, kaza ne, ko don raini ko don girman kai. Wa adawatika. Kadhalika kanat rusulu, ai haka manzanni ma, min qablika, na kafinka, yubtaluna bidhalika, ana samu, suna samun jarrabawa da wannan. Bidhalika thumma takunu al-aqibatu lahum, amma kuma a ƙarshen shatale-tale aqiba sai ta zama tana kansu, ta ainihin aqiba ta zama tasu a hannunsu, mato suke da nasara. Wa qala ta'ala: wa qad makara alladhina min qablikum. Yana kafin su ma sun yi abin da suka yi. Falillahi al-makru jami'a. Tanadi gaba ɗaya ya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Na shiri. Wannan guda ɗaya kenan, wanda suna za a bashi? Bari. Makirci da adawa ba sabon abu ne ba, ƙaddararre ne. Yi wa juna mugunta, arna su yi wa munafukai, su yi wa musulunci, su yi wa musulmai, su yi wa addini mugunta a kacame, wannan suna ce ta Allah. To saboda kana, amma sunan yayi tsawo. Ha?
Ya yi tsawo. Wanda abin da ake cewa, ina ma ne yake? Al'ada'u wal makaru sunnatun jariya. Sunna ce mai gudanawa, ma'ana ba za ta tsaya ba. Tsokaci, ai akwai mutane da suka karɓo wani contract suna neman yadda za a yi da musulmi da nasara a haɗu, ba za a haɗu ba. Allah ya raba, ba a haɗuwa. Tun da ba su daina yi wa musulunci makirci ba, to ya za a yi musulmi kowa ya yarda? Ya ma za ka haɗa tsakanin wannan yana zagin Allah, addininsa zagin Allah, wannan kuma addininsa yabon Allah. Zagin Allah, akwai zagin da ya wuce ka ce Allah na da ɗa, ka ce Allah na da mata? To dai kawai sunan da za a bashi na farko, adawa, mugunta wa juna sunna ce wannan yanka, haka za a ci gaba da zama abadan. Na biyu, hadhal makaru wal ada'u, wannan mugunta, wannan adawa, ya ta'awanu alaihi shayatinul insi wal jinnu. Ya kamata yau ku sa mutum a wurin nan mana, ina shugaba? Ka dawo wurin nan, ƙofar nan, anta aula biha. Saboda akwai mutane da suke zuwa waɗanda kwata-kwata ba su san masallaci ba. Ba a magana an ana huɗuba, ya aka yi ake gaisawa. Shugaba, ko ba shugaba ne can ba? Eh? Eh? Kai, subhana. Ina Malam Yusufu? Ba na gan shi a wurin ba? To ka hana masu gaishe-gaishen nan mana. Aikin ku kenan. Ai ba tsayawa ne, ba kallo ne aikin ba. Duk wanda ya zo yana ce salamu alaikum, ce masa ba gaisuwa nan. Ba, dan mun zo gaban Allah ne duka daidai ake. Ya ce har ƙofar masallaci ana samu ana magana bayan ma rashin zuwa da wuri da kuka yi. Wanda ƙa'ida ta ya kamata ya ce kar ku shigo. Na'am. Hadal makar wal ada. Wannan makirci wa juna, adawa da juna, ya ta'awanu alaihi shayatinul insi wal jin. Shaiɗanun mutane da shaiɗanun aljanu ake taimakekeniya. Shi yasa abun yake haɓaka, abun yake bunƙasa, addini na dakushewa. Kama qala rabbuna tabaraka wa ta'ala, wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan. Haka mun sanya maƙiyi ga duk wani manzo. Ka kuwa mai da'awa min babi aula. Shayatin al-insi, wasu shaiɗanun mutane za ka ga ba sa son tsarin da aka tsara. Mutum zai je ya samu Allah ya tsara tsari na neman kawo ƙara gyara a ciki. To wa dai mutum? In yayi ma kana iya bi, in bai ma ba, ba haka ka saba ba, to sai ka haƙura sai ran da ka koma inda ka saba. Ku yi abin da kuka ga dama a can. Sannan in kuka tsinci kanku a wani rito, dole kuma ku bi wurin. Saboda haka nan mun sanya wa kowane manzo maƙiya daga cikin shaiɗanun mutane. Suna warware duk abin da yake faɗi. Wal jinni, da shaiɗanun aljanu, yuhi ba'dhum ila ba'd. Sashi na aika wa sashi guntayen maganganu. Za a yi abu a nan, sai ka ji shi can uwa duniya. Ila ba'din zukhrufal qawli, ƙarairayin magana. Sau nawa za ka ji an ce mutum ɗan Kala Kato ne, ɗan Boko Haram ne, ɗan menene, ba shi bai ma san wa'annan ƙungiyoyin ba kwata-kwata. Labari ya zo daga Abu Zarri radiyallahu anhu, ya ce, babban sahabi, wanda mushkila mutane ba su san waye Abu Zarri ba, ba su san waye Abu Zarri ba, sun fi sanin shugaban ƙasansu, amma ba su san sahabban manzon Allah ba. Na zo wurin Annabi wataran, wa huwa fil masjid, tunda Annabi na yawan zama a masallaci.
Masallaci nan ne wurin zama, nan ne wurin hukunci, nan ne wurin gudanarwa, babban gudanarwa, tun da albarka na ciki. Na samu wuri na zauna, qala hal sallaita? Kai sallah? Qultu la. In qala qum fa sallai, ce to tashi kai sallah. Qala fa qumtu fa sallaitu thumma jalastu. Na tashi na yi sallah sai na zauna. Fa qala ya Aba Dharr, annabi kenan, ta'awwaz billahi min sharri shayatinil insi wal jinn. Ka nemi Allah katanga daga sharrin shaiɗanun mutane, daga sharrin shaiɗanun aljanu. Qala qultu ya Rasulallahi walil insi shayatin? Shin yanzu a cikin mutane akwai shaiɗan? Shaiɗan sifatun liman tamarrada wa asa an ta'atillahi. Shaiɗan sifa ne ga duk wanda ya kankare ya ƙi bin doka. Ana ce masa shaiɗan. Qala na'am. Shayatinul insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Walau sha'a rabbuka, da Ubangijinka ya ga dama, ma fa'alu. Ai ba fin ƙarfin Allah suka yi ba. Ƙyale su Allah yi. Jinkirtawa ne kai, afwan, ba ƙyalewa ba, Allah baya ƙyalewa. Amma yakan jinkirta. Fadharhum wama yaftarun, ka bassu da abun da suke aikatawa. Wannan na biyu a taimakekeniya kenan. In wancan makirci na farko, makaru na farko, me ike da suna? Me? Adawa da mace na ji. Sunnatun jariya. Wato lamari ne dole haka yake. To na biyu kuma sai ya zan ana samun taimakekeniya. Ka san ku duk abin da ake samun taimakekeniya yana da wahala ya ƙare. To na uku daga cikin makircin, wa hadal makaru ma'a gururihi. Wannan makircin duk da yana ruɗan wasu, yana ruɗarwa, ma'a gururihi tusgha ilaihi afidatun man la yu'minu. Wannan ruɗamin ba, sai kaga wasu sun fi son ruɗamin. Za a faɗi gaskiya, ba za su ji ta ba, balle su bi ta ba, ana faɗin ƙarya sai su ɗauki ƙaryar. Wani na tsayawa ya fanɗare akan hanya suke yawwa ga na kirki. Wancan wanda i gabata na kirkin ba shi ne na kirkin ba a wurinsu. To shine a taƙaice dai wannan makircin yana samun karɓuwa wurin waɗanda ba su yi imani ba. Saboda in an yi ɓatanci za a ga mutane waɗanda ba su yi imani ba sun bi bin ɓatanci. Wali tasga ilaihi afidatul ladina la yu'minun. Don zukatan waɗanda ba su yi imani ba su karkata gare shi. Wal yardauhu, kuma su karɓa maganan da aka zo da ita, ce aha, ba ka ji ba. Wal yaqtarifu ma yaqtarifuna, su ƙara ƙaryan da za su ƙarya, za su ƙara. Ta ai to haka an yi tashaddudi, an yi wane ne, an yi wane ne, ce gaskiya fa, gaskiya fa. Shaf shaf ake buƙata, ba shaf shaf addini. Inna haula il magarurina, wa'annan rikitattu, ruɗaɗɗu masu ɗaukan wannan. Ka duba, ba za mu manta ba, a dai idin nan arna ne fa ke cewa matan arna da aka turo su gadi suna cewa ku yaya awa ɗaya duka duka kun kasa haƙuri, mata suke gawa. Ku yaya awa ɗaya, mu idan muka je wurin bautan mu mukan yi awa 7. Amma ku naku mun san shi bai wuce awa 1. Shi duk wannan maganan huɗuban da zai bai wuce awa 1. Kun ainihin kowa shi ma malam ya sauka ya tafi inda zai je, mu mukan share awa 7 ba mai motsi a cikin mu. Wannan ba addini kuke ba, kuna rikitar da addini, tunda har dai malam bai tashi ba, ko har kuke nema ku tashi, ba addini ba ne ba. Me isa in addini ne shine farkon wanda zai tafi. Malam anna sun fi mu sanin girman addini da girman wuraren addini. Kai fa bisa.
Ba ka sani cewa dan ka shigo ɗakin Allah ne, ba ɗakin ka ba, dan ba gidanka ba ne ba, ko kai waye. Ɗakin Allah ne, masu haƙƙi a cikin da yawa irinka da wanda suka yaga maka wajen girma. To saboda haka nan wannan ma za ka ga suna da masu saurarawa. Inna haula il magarurina, wa'annan ruɗaɗɗu wanda aka ruɗar bi zukhrufi da ƙyale-ƙyale, ya'maluna ma ya'maluna min al-adawati lillah. Suna aikata abin da suke aikatawa na adawa ga Allah, wali rasuli, wali rusulihi, walil mu'mini. Fahum la yaktafuna bil isga'i was sama'i. Ba su tsaya su ji ƙaryan da aka yanka ba kaɗai. A'a, ai sai sun shiga ciki sun ƙara. Wala yaqifuna inda haddar rida, ba su tsaya sun yadda da abin da aka ce ba, wal qabuli, bal yaqtarifuna, sukan yanka ƙarya ma su ƙara. Wa yukhattatuna, su tsara su shirya, wa ya'malu. Sau nawa za ka ji ana bazawa wai in ka zo masallacin nan, in dai ka zo wandan kana jan ƙasa, za a yanke, za a riƙe ka, ƙatti an shirya su su yanke wandan. Ƙarya. Su yanke wandon, sai yaro ya ɗinki ya ja ƙasa, ce to na gaban da zai yanke min wando yau. Wannan can, wannan nan, wa'incan a baya, wata ya zo ya gama gararinsa, ya gama gallafirinsa, ya tafi, ba wanda ce masa uffan, ko kallon shi ma wai kallon shi, ina ruwan da kai? Da kansu za su kuma ce ashe ƙarya ake wa masallaci. Kai dai ba za ka kawo naka ba, labudda ka bi abin da suka tsara. In ba za ka bi abin da za su tsara ba, tabbas za su fidda kai. Amma ba ruwansu da shigar ka. Innaha aya zahira, wannan mu'jiza ce bayyananna fi ta'awunil ada. Hujja ce a fili wajen taimakon makiya fi ma bainahum ziddal islam. Kishiyar musulunci, su ɓata musulunci. Wal muslimina, su ɓata musulmai. Su ɓata su hissan wa ma'anan. Wal ma'arakatu, wannan yaƙi, allati yaquduha al batilu wal mubtiluna, wanda ƙarya ke jagoransa da maɓannata, ضد الحق, yatajamma'u fiha asnafu shayatin. Rinkin nau'in shaiɗanu kan yi gangan ko su taru a wurin wannan. Wa yata'awanuna li imda'i khuttatin mudabbira. Fa ba'dhum yuhi ila ba'd. Sashi na tura wa sashi, wa ba'dhum yughwi ba'dan. To wannan shine ainihin na uku daga makirce makircen da Alƙur'ani ya yi bayaninsa. Rabi'an, kuma duka don ɓata addini. Na huɗu, walakinna hadhal kaida wal makara, wannan makircin mahama balaga, duk inda makiya Allah suka kai da shirya mugunta, da haɗa makirci akan addinin musulunci, da haɗa makirci akan musulmai, mahama balaga sha'anuhu wajtama'a lahul khasumu min kulli saubin ako fa laysa taliqan. Ba sakakke ne ba, ina da burki, ina da iyaka. Bal huwa muqayyadun bi qadarillah, ba abin da za su iya yi sai abin da Allah ya kaddara. Wa muhatun, kewaye ike bi mashi'atihi subhana. Walau sha'a rabbuka ma fa'alu. Duk wannan makirce makircen da Allah bai ga dama ba, da ba za su iya yin sa ba. Innahu la yantaliqu kama yasha bila qaidi, baya tafiya ba ainihin yadda yake so, ba iyaka. Wala dabit, wala yusibu man yasha'u, bai samun wanda ya ga dama makircin bila mu'aqqabin wala radi'i. Innal a'da'a, su maƙiya addini, mahama balagat quwwatuhum, duk anda ƙarfin su ya kai da ƙarfi, fa hiya muqayyadatu bi mashi'atillah, da baibaye ke da ganin daman Allah, sai abin da Allah ya ga dama ke kasa. Ma sha Allahu ne kana, wa ma lam yasha lam yakun, wa mahdudatun bi qadarillah. Wa huna yata'allaqu al-mu'minu billah, a nan mumuni na kama Allah, na ratayuwa da Allah, Wa yusalli nafsahu, ya haƙurantar da ransa, muqinan bi annal quwwata lillahi jami'a. Yana da tabbacin ƙarfi gaba ɗaya na Allah ne. Wa annal khalqa mahama sana'u, mutane duk inda suka kai, fahum la yasha'una illa an yasha Allah. Ba za su so su yi wani abu ba sai abin da Allah ya ga dama. Fa ya'tasimul mu'minu billahi wahda. Mummuni sai ya riko da Allah shi kadai. Wa yatawakkalu alaihi wahdahu, tare da ina ittikhadul asbabi. Wa yakhafuhu wahdahu, wa yarjuhu wahdahu. A zuciyarsa, amma hannu na yi, ƙafa na yi, jiki na yi. Ma'a fi'ilil asbabi wal akhdhi bi subulin najati, shine tawakkali. Hannu na yi, ido na yi, baki na yi, ƙafa ma na yi, zuciya tana ce, "Allah ba da nasara, Allah ka taimaka, Allah ka agaza, Allah ka dafa." Zuciya abin da take cewa kenan. Wannan shine siffa ta mummuni, bai zama izuba ido. Na biyar, wal makiruna lahum azabun shadid. Su wa'annan mamugunta suna da azaba mai wahala. Wa makaruhum yaburu, kuma shirin duk da suka shirya watsewa yake, baya nasara. Wallazina yamkuruna sayyi'ati, wa'anda suke shirya zunubai, shirya mugunta, lahum azabun shadid. Qala Abul Aliya, humul ladhina makaru bin nabiyyi. Sune wa'anda suka haɗa mugunta wa annabi. Lamma ijtama'u fi Darin Nadawa, da suka taru ko a kashe, ko a kore, ko a kulle. Wa nihayatu makarihim, ƙarshen muguntarsu fi tababin, watsewa yi, asara, taɓewa suka yi. Wallahu yudafi'u an awliyaihi, Allah na ba da kariya wa masoyansa. Almu'minina, wa yahfizuhum, yana tsare su min makaril makiri. Wa hadhihi Quraish tajtami'u wa tukhattitu, suka taru, suka tsara, wa tudabbiru almaka'ida, wa tasna'ul mu'amara, tana shirya mugunta li inha'ir rasuli, don kashe annabi. Thumma yubtilu Allahu kaidahum, nan take Allah ya ɓata muguntarsu, wa yufshilu mukhattatahum, ya watsa tsarin da suka yi, wa yuhi ila nabiyyihi sallallahu alaihi wa sallama, ya aika wa manzonsa bima i'tamaru bihi. Yace, ka tuna, tura masa, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru. Ka tuna lokacin da maƙiya Allah suka fara shirye-shirye a kanka. Na farko dai, li yuthbituka, dan a kulle ka kawai rai da rai. Aw yaqtuluka, ko a kashe ka, labarin ka ma ya yanke. Aw yukhrijuka, ko a tozarta ka, a fitar da kai daga gari. Abu uku. Haka ajandan ta tsaya da menene za a zaɓa a ciki. Na farko, shaiɗan ice, in kuka kulle shi, yana da mabiya, za su fasa kurkukun su ɗauko shi. Kaga daga nan kun taɓe. Na ƙarshe, in kuka kore shi a gari, to zai je ya taro, ba ku ganin maganarsa na karɓuwa. Zai taro muku waɗanda sai sun fidda ku a gari. To me kake gani dottijo ai ce a kashe shi kawai. To ai in aka kashe shi ba za a iya faɗa da ƙabilarsa ba, iyayen gidansa. Tunda ba za a iya faɗa da Hashimawa ba. Aka ce, a'a, akwai yadda za a yi, a yi taron dangi. A ɗebo samarin wannan ƙabila, a ɗebo samarin waccan ƙabila, a ɗebo samarin wannan ƙabila, a taro a kashe shi. Idan aka kashe shi, ba za su iya faɗa da ƙabilu gaba ɗaya ba, dole su haƙura ba su diya. Shi ne Allah ya la'ani irin wannan tsari. To kuma Allah bai yadda ba, Allah ya fasa su, Allah ya fitar da annabi. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala ka fitar da mu duniya da lahira, kai ma na taimakonka. Alhamdulillahi ala ihsani.
والشكر له على توفيقه وامتنانه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، سابعا من الأمكار المكر السيء يحيق بأهله، ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله. وفي أمثال العرب: من حفر لأخيه جبا وقع فيه منكبا. وروى الزهري أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تمكر ولا تعن ماكرا، فإن الله تعالى يقول: ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله. وربك يمهل الظالم حتى إذا أخذه لم يفلته. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة، إن أخذه أليم شديد. سابعا، والعاقبة للمكر والماكرون هي الهلاك والتدمير، عاجلا في الدنيا ومؤجلا في الآخرة. فانظروا كيف كان عاقبة مكرهم، أنا دمرناهم وقومهم أجمعين، فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا، إن في ذلك لآية لقوم يعلمون. أجل، لقد تجاوز التدمير التسعة الرهط المفسدين إلى قومهم أجمعين. وكذلك يحيط عذاب الله بالمفسدين والمتعاونين والساكتين الراضين. وما ربك بغافل عما يعملون. A gurguje, bayan godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da tabbatar da ba abin bautawan gaske sai Allah shi kaɗai, da tabbatar da Annabi Muhammadu bawa ne na Allah, jakada ne na Allah. To daga cikin dai wa'annan makar, makar na shida, almakaru sayyi'u, mummunan makirci. Ma'ana mummunan yaudara yahiqu bi ahlihi. Duk wanda ya shirya mugunta zai kare ne akan mai muguntar. Wannan aya ce banda karin magana mai ce mai haƙa ramin mugunta ka haƙa daidai kai, don ƙarshen ta kai ne za ka faɗa. To Allah fasaha ibara Allah ta fi daɗi, la yahiqul makaru sayyi'u. Mummunan makirci bai komawa ko ina illa bi ahlihi, sai dai masu aikata shi. Mai shirya muguntan nan shine a galabiya abun zai faɗawa, wata rana ya dawo yi ta nadama. Wa fi amsalil Arab, akwai karuruwan magana na Larabawa na cewa man hafara li akhihi jubban waqa'a fihi munkabba. Duk wanda ya haƙa rami ga ɗan uwansa, ko a ce duk wanda ya haƙa rijiya, tun da jubbu rijiya ce mai zurfi. Duk wanda ya haƙa rijiyar mugunta wa ɗan uwansa, to shi zai faɗa ta fiska a ciki, ta gaba, munkabban, mutum ya faɗi ta fiska, fiskar ta fara taɓa ƙasa. Wa rawal Zuhri, Imamu Zuhri ya ruwaito magana annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala: la tamkur wa la tu'in makira. A rayuwarka kakka yi mugunta, kada kuma ka taimaki mamugunci in yana muguntarsa. Fa inna Allah ta'ala yaqulu: la yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi. Wa rabbuka yumhilu, Ubangijinka tabaraka wa ta'ala kan jinkirta wa azzalimi, amma bai ƙyale shi, la yuhmilu, bal yumhil, yakan jinkirta hatta idza akhadhahu, sannu sannu, har lokacin da i cafke shi, to fa bai kubcewa, ya riga ya shiga hannu, la budda ya halaka. Haka Allah ya ce a aya: wa kadhalika akhadhu rabbika, ai hakan nan kamun Ubangijinka yake, idza akhadha alqura.
Wa hiya zalima, a lokacin tana cikin zaluncinta ‘yan ƙasan. Idza inna akhadahu, ay kamun Allah Tabaraka wa ta'ala, alimun, banda shi shadidu. Sabi'an, na bakwai daga cikin wannan makirci wanda Qur'ani ya ba mu labari, wal aqibatu lil makari wal makirina hiya al hilal. Aqiban mai mugunta da aqiban mamugunci halaka, wata dabiru da rushewa. Ajilan, imma yanzu yanzu fi duniya, wa mu'ajjalan, a duniya haka zai gani, a lahira kuma ƙarshe. Fanzur kaifa kana aqibatu makarihim, ka dubi ya aqiban muguntansu ya kasance, mamuguntan duniya. Allah ce anna dammarnahum, rusa su muka yi daga sama har ƙasa, wa qaumahum ajma'in. Fatilka buyutuhum, ga ƙasashen su nan, ga Adawa nan, har in ka fara duba mama kiran ga Fir'auna nan, ga mushen Fir'auna ana gani, har hotonsa ake rabawa. Khawiya, a rushe, bima zalamu, abin da ya same su bai same su haka kawai ba saboda dalilin zaluncinsu. Inna fi dhalika la aya ga mai hankali, wannan akwai aya, akwai wa'azi ga mai hankali, li qaumin ya'lamu. Ajal, gaskiya ne, laqad tajawaza tadamir tis'a, mutum tara ɗin nan masu ɓarna a bayan ƙasa, ainihin da suka tashi masu cewa za su je su samu Annabi Salihu, annabin Allah, cewa za su kashe shi da daddare, su kashe iyalansu da daddare, ba a sani ba, da safe su zo jeje. Sai Allah ya halaka su da ‘yan ƙasan gaba ɗaya. Tunda suna kallon ana shiryawa suna dariya. Tajawazat tadamiru at-tis'ata ɗin arrahata al-mufsidina ila qaumihim ajma'i. Wa kadhalika yuhitu azabullahi, ai haka azaba Allah gamewa take bil mufsidina wal muta'awinina. Maɓannatan za su halaka, masu taya maɓannatan su ma halakan za su yi. Wasakitina radina, haka waɗanda suka yi shiru sun gamsu da abun da ake yi. Wa ma rabbuka bigafilin amma ya'malu. Ubangijinka bai shagala daga abun da suke aikatawa ba. Allahumma anfa'ana bi hadayil Qur'an.